Musulunci ba. Kun san so da yawa za ka ga mutum ya saba da faɗin wani abu ko wata al'ada wanda zai yi wahalar gaske ko da ya tuba daga gare ta a ce ya bar abin gaba.
معلمنا ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
Ɗaya. Kamar ɗan bid'a ne. Bid'a ko da mutum ya batta, in dai ya saba, to wallahi kana mu'amala da shi yau da kullun zaka gane cewa tabbas mutumin nan ya taɓa yin bid'a, ko akwai burbushin bid'a tattare da shi, ko da fa. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Lasariya ta Talata, daidai da 18 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1446, daidai da 18 ga watan Mars shekara ta 2025, a wannan masallaci na Kabama. Wannan shine karatu na 666 a cikin jerin karatukan tafsiri da muke gabatarwa, wanda muka yi wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji, a inda karatu na wannan wata mai albarka wannan shine karatu na 17. Muna cikin Suratul Baqara, a inda Allah maɗaukin sarki gadan-gadan yake mana bayani akan hukunce-hukunce na saki da abin da ya shafi kome da kuma idda da abin da ya shafi ila'i da kuma abin da ya shafi hul'i, a inda mun yi karatu mai tsawon gaske wanda zan iya cewa wannan tafsiri na wannan shekara a ƙarƙashin ayoyin nan za mu kammala shi, ko kuma na wannan wata kenan. A inda karatunmu da muka yi na ƙarshe mun karanto ne daga cikin ko ƙarƙashin aya ta 229, faɗin Allah maɗaukin sarki, at-talaqu marratan. Mun karanto hukunce-hukunce da muka gayyato wasu littattafai da kuma wasu tafsirai na Alƙur'ani, inda muka ji fassarar wannan ayar, inda muka karanto hukunce-hukunce waɗanda suka sawwaƙa, wanda har yanzu dai ba mu gama karanto waɗannan hukunce-hukunce ba. Za a maimaita karatun wannan ayar ko waɗannan ayoyin guda biyu, sai mu ci gaba da fassara gwargwadon abin da ya sawwaƙa, insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Ubangiji ta'ala ya ce at-talaqu marratani, saki dai sau biyu ake yi ɗaya bayan ɗaya. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, imma ya riƙe matan shi ko a riƙe matan da kyautatawa a hanya da take sananniya a shari'a, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ya rabu da ita ta hanyar kyautatawa. Wala yahillu lakum, baya halatta a gare ku, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, da ku ansa daga cikin abin da kuka ba su, illa an yakhafa alla yuqima hududallah, sai dai idan su biyun sun ji tsoron cewa ba za su tsaida dokokin Allah ba. Fa in khiftum alla yuqima hududallahi, idan har kun ji tsoron cewa su biyun ba za su tsaida dokokin Allah maɗaukin sarki ba, fala junaha alaihi ma fi maftadat bi, to babu laifi akan su biyun akan abin da ta fanshi kanta da shi. Tilka hududullah, waɗannan dokoki ne na Allah, fala ta'taduha, kada ku yadda ku ƙetare su. Wa man yata'adda hududallahi, duk wanda ya ƙetare dokokin Allah maɗaukin sarki, fa ulaika humuz zalimun, to waɗannan su ne cikakkun azzalimai. Fa in tallaqaha, idan ko ya sake ta, fala tahillu lahu min ba'du, to ba ta halatta a gare shi bayan wannan, hatta tankiha zawjan ghaira, har sai ta auri wani mijin daban. Fa in tallaqaha, idan wannan mijin na biyu ya sake ta, fala junaha alaihi ma, to babu laifi a kansu su biyun, an yataraja'a, da su koma a bakin aurensu, in zanna an yuqima hududallah, idan sun tabbatar da cewa za su tsaida dokokin Allah. Wa tilka hududullah yubayyinuha liqaumin ya'lamun, waɗannan dokokin Allah maɗaukin sarki ne da yake bayyana su ga mutane waɗanda suke mazuwa sani. Wannan ayoyin, kamar yadda na faɗi, mun yi bayani a kansu. Za mu tashi a faɗin Allah maɗaukin sarki ne da yake cewa fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Cewa idan mijin ya sake ta, fala tahillu lahu min ba'du, to ba ta halatta a gare shi bayan wannan sakin, hatta tankiha zawjan ghairahu, har sai ta ƙara auren wani mijin wanda ban wanda ba shi ba. To kafin mu shiga gadan-gadan karatu a cikin Umdatut Tafsiri, wannan gabar malamai sun yi bayani a kanta da Allah ke cewa fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du. Wani hukuncin Allah madaukin sarki ke nufi? Shin wannan zamirin na komawa kan saki biyun nan da ya mata ne ya ƙara yin da na uku, ko ku yana komawa kan hul'i da ta yi ta fanshi kanta ne a kai? Idan yana komawa kan wannan saki biyun ne da mijin ya yi, to idan yin na uku, fala tahillu lahu min ba'du, ba ta halatta a gare shi bayan wannan sakin. To idan ko ana nufin hul'i ne, to za mu zo mu tattauna. Shin hul'i yana nufin saki ne? Idan saki ne, saki ne wanda ana iya kome a cikinsa, ko kuwa sai ta sake wani auren daban? In kuwa ba saki ba ne, yana nufin fasahi ne, ma'ana ana ɓata auren ne, kamar misali auren bai faru ba a da, ta yadda idan mijin ya so still ba zai iya aurenta ko ya maido da ita ba sai ta auri wani namijin. To idan muka ɗauke shi da fuska ta farko, wanda dukkanin damiran da ke cikin ayan nan suna nuni akan sakin da mijinta ya yi mata ne har saki uku ɗin a lokuta mabambanta. Fa in tsallaqaha, idan ya sake ta, ma'ana saki na uku, fala tahillu lahu min ba'du, to ba ta halatta a gare shi bayan wannan sakin, hatta tankiha zaujan ghairahu, sai ta sake auren wani mijin daban. To shine babban malami Ibn Kathirin, Allah ya gafarta mishi, yake cewa ai annahu idza tallaqa ar-rajulu imra'atahu talqatan thalitha, yake cewa idan mutum ya auri ko ya saki matan shi saki na uku, ba'da ma arsala alaiha talaq marratayn, bayan da ya riga ya sake ta so nawa? So biyu, sai ya ƙara mata saki na uku. A nan mun riga mun bayyana cewa saki na sunna ana sakin mace ne Ɗaya bayan ɗaya, ba a yin saki a dunkule. Kun muka ji cewa ko da mutum ya yi saki uku a dunkule ga matar shi, to saki ɗaya ne. Wannan shine abin da ya tabbata a zance mafi inganci. Malam ya fa innaha tahrumu alaihi hatta tankiha zawjan ghaira. To ita wannan matan tana haramta a gare shi har sai ta yi ne, sai ta sake wani auren daban, sai ta aure wani namijin. To za mu zo mu jefa auren da za ta yi na wani namijin ko ya kasance nikahun sahihun ne, ya kasance nagartacce ingantaccen aure ne. Kada ya zama aure ne na mutu'a, kuma kada ya zama aure ne na almuhallilu wal muhallalu lahu. Muna fahimta? Kada ya zama aure ne na haɗin baki. Mutum ya haɗa baki da wani cewa tun da shi ya saki matan shi saki uku ta kuɓuce mishi, hatta tanki hazaujan ghairahu, kawai sai je ya samu wani cewa ya zo ya auri wancan matar. Yana aurenta kawai sai ya dankara mata saki saboda shi ya samu dama ya dawo da ita. To za mu zo mu ji malamai suka ce hatta ya kuna nikahun sahih, har sai ya kasance aure ne wanda yake ingantacce a shari'a. To sai malam yake cewa hatta ya ta'a zaujun akhar fi nikahin sahihin. Kuma ba wai auren kadai ba fa, duk da cewa akwai malaman da suka tafi kamar Sa'id ibn Musayyib, Allah madaukin sarki ya gafarta mishi, ya tafi akan cewa ana ɗaura auren. Kuna fahimta? To ta halatta ya sake ta ta je ta auri wani namijin, duk da cewa maganan shi ɗin nan gaskiya ba ita bace magana wacce take kan daidai. Allah madaukin sarki ya samu dace. Malai yake cewa hatta ya ta'a zawjun akhar fi nikahin sahihin, falau wati'aha wati'un fi ghairi nikahin. Yace kun ga idan aka daura auren sai wani sai ya take ta ya sadu da ita, amma ba a aure ba. Muna fahimta? Ba a cikin aure ba. La'alla ya aure ta ne a cikin aure na mutu'a, wanda aure na mutu'a Ahlus sunna qatiba sun tafi akan cewa haramun ne har zuwa tashin kiyama. Amma Rafidawa 'yan Shi'a Imamiyya, muna fahimta, har yau har gobe suna yin auren mutu'a, wanda wannan ba aure ba ne, zina ce. Muna fahimta? Zina ce kai tsaye, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta auren mutu'a har zuwa tashin kiyama. To ya kasance nikahun sahih ne, da za a zo a yi mata fyaɗe, to kun ga ba a cikin aure ba ne ba, ba ta taɓa halatta ga wannan mijin nata na farko. To don haka shine malam yake cewa falau wati'aha wati'un fi ghairi nikahin, da wani zai zo ya take ta, takonta inda zai yi ba a cikin aure zai sadu da ita ba, walau fi mulki yaminin lam tahilla lil awwal. Da misali a ce ita baiwa ce ga wani, muna fahimta, da mijin nata ya sake ta sai ta koma ga wancan sai ya take ta, to ya halatta mijin nata na farko ya koma ya aure ta? A'a, hatta tankiha zawjan ghaira, har sai ya zama nikah ne sahihi. فروى الإمام أحمد عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سئل عن رجل كان تحته امرأة فطلقها ثلاثا فتزوجت بعده رجلا فطلقها قبل أن يدخل بها أتحل لزوجها الأول؟ إمام أحمد يا رويت حديثي daga sahabi Anas dan Malik, Allah ya kara mishi yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama su'ila, cewa an yi wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama tambaya an rajulin kanat tahtahu imra'a, cewa mutum ne yana auren wata mace, fa tallaqaha thalathan, sai ya sake ta a mataki na farko, ya ƙara sakinta, ya ƙara sakinta har sau uku. Fatazawwajat ba'dahu rajulan, bayan shi sai ta je ta auri wani, fa tallaqaha qabla an yadkhula biha, kafin ya dukhuli da ita, kafin ya sadu da ita, muna fahimta, kawai sai ya sake ta. Atahillu li zawjiha al-awwal? Sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa irin wannan matan ya halatta mijinta na farko ya ƙara aurenta? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa la hatta yakuna al-akhar Qad dhaqa min usailatiha wa dhaqat min usailatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa har sai wancan mijin nata da ta aura ya ɗanɗana daga zumuwarta, ita ma sai ta ɗanɗana daga me? Daga zumuwarsa. Ma'ana sai sun yi jima'i. Muna fahimta? Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Wa rawahu Ibn Jarir, ya ce Ibn Jarir ya ruwaito wannan, ya ruwaito shi ma. Qultu, ya ce nace wa Muhammad bin Dinar bin Sandal Abu Bakr al-Azdi thumma Tahi al-Basri wa yuqalu lahu Ibn Abi al-Furat ikhtalafu fihi. To sai Ibn Kathir ya shiga fage na jarh wa ta'dili, yana so ya kawo maka a cikin isnadin fa akwai Muhammad bin Dinar bin Sandal dan Abubakar al-Azdi thumma Tahi al-Basri, ya ce qad ikhtalafu fihi. Muna fahimta? Yace malamai sun saɓi saɓani a kansa. Faminhum man da'afahu, daga ciki akwai waɗanda suka raunata shi, wa minhum man qawwahu, daga ciki akwai wanda suka karfafe shi suka ce haddan shi na da ƙarfi, wa qabilahu wa hassana lahu, suka ansa daga gare shi sa'annan suka hassana hadithan shi. To Ahmad Shakir ya wa zakara Abu Dawud annahu taghayyara qabla mautihi. Yace Abu Dawud as-Sijistani ya ambaci cewa shi wannan rawi din, muna fahimta, taghayyara qabla mautihi, ma'ana ya samu taghayyuri, haddan shi ta cakuɗe qabla mautihi, kafin mutuwar shi, wallahu a'lam. To kan ku manta Ahmad Shakir, Allah madaukin sarki ya gafarta mishi, shine wanda yake takhriji da kuma tahqiqin wannan littafin. Sai malam yake cewa gaskiya wannan maganganun da malam yayi akwai wanda abin da yake kuskure tattare da shi. Yace wannan rawin kamar yadda ya faɗi, ya ce wal hadith rawahu al-Baihaqi, ya ce hadithin nan Imam al-Baihaqi ya ruwaito shi, kuma malamai da yawa kaman Dinar At-Tahi ya ce thiqatun, ya ce Ibn Ma'in ya ce laysa bihi ba'as. In fact shi Ahmad Shakir da ya inganta wannan riwayan, kuma riwayan ta tabbata insha Allah. Wara Ibn Jarir, ya ce Ibn Jarir Tabari ya ruwaito an Abi Hurairah, daga sahabi Abu Hurairah qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce fil mar'ati yutalliquha zawjuha thalathan, ya ce mace ce mijinta sai ya sake ta, muna fahimta, su uku, fatatazawwaj zawjan ghayrahu, sai kasance ta auri wani mijin daban wanda ba shi ba, fayutalliquha qabla an yadkhula biha, shi kuma wannan mutumin sai ya sake ta kafin ya dukhuli da ita. Fayuridu al-awwal an yuraji'aha, na farkon sai yake so ya dawo da ita. Qala la, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a'a, hatta yadhuqa al-akhar ko hatta yadhuqa al-akhar usailataha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har sai na biyun da ya aure ta sai ya ɗanɗani zumuwarta, ma'ana sai ya yi jima'i da ita kenan. Wa rawal Imam Ahmad an Aisha ta qalat, Imam Ahmad dan Hanbali Allah ya ƙara mishi yarda ya rawaito hadisi daga Aisha uwar mu'mini, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa dakhalat imra'atu Rifa'a al-Qurazi, matan Rifa'a al-Qurazi wanda ya saki kenan, ta shigo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa ana wa Abubakar inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, take cewa ni da Abubakar lokacin muna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqalat, sai take cewa inna Rifa'a tallaqani albatta, tace Rifa'a al-Qurazi ya sake ni saki na ƙarshe, ma'ana yayi saki uku kenan. Wa inna Abdurrahman ibn Zubair tazawwajani, sai take cewa daga baya bayan shi Rifa'a al-Qurazi ya sake ta, sai Abdurrahman ibn Zubair sai ya aure ta. Wa inna ma indahu mithlu al-hudba, sai take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama amma ya Rasulullah, wallahi Abdurrahman dan Zubair ɗin nan kaman kwatankwacin jela yake a tufafi. Wa akhadhat hudbatan min jilbabiha, sai ta riƙo ƙasan tufafinta ko ƙasan mayafinta ko ƙasan jilbab ɗinta ta karkaɗa shi haka, take cewa ya manzon Allah, wallahi kwatankwacin wannan yake. Muna fahimta? Kinaya ta yi take wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayani akan cewa shi wannan mijin nata bai iya gamsar da ita, ma'ana ba iya taɓuka komai a matsayin shi na ne namiji. To don haka a wata riwayar Lokacin da ta zo ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan maganar, sai Annabi ya tura aka kira Rifa'a. Da ya tashi zuwa sai ya zo da 'ya'ya guda biyu waɗanda suke ba ita ta haifa mishi su ba. Muna fahimta? Da ta zo sai Annabi ya gaya mishi abin ta ce, sai ya ce wallahi ya Rasulullah ƙarya take yi. Kawai tana so ta koma wajen mijinta ne na farko. Shine wa? Rifa'al Qurazi, Rifa'atul Qurazi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk da cewa gashi bayan ta wa akhadhat hudbatan min jilbabiha wa Khalid bin Sa'id bin al-As bil babi lam yu'dhan lahu. A lokacin da Aisha take ba da hadisin nan take cewa ita wannan matan ta shigo. Malam, waɗannan suna ɗauke mu hankali, ba za su yi wannan ba su fita da Allah. Shi Rifa'a al-Qurazi, muna fahimta, mijinta ne na farko. To ya sake ta, sai Abdurrahman bin Zubair sai ya aure ta. Da ya aure ta sai ya kasance ba ta gamsuwa da shi akan cewa bai iya gamsar da ita a fannin auratayya ko mu'amalan auratayya. Don haka sai ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin ta zo wajen Annabi, a wajen akwai Aisha kuma akwai Abubakar, Allah ya ƙara musu yarda duka. To a lokacin da ta zo sai take gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga matsalanta da Rifa'a al-Qurazi. To a wajen akwai wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Khalid bin Sa'id bin al-As. A lokacin yana bakin ƙofa, shi ba a yi mishi izini ya shigo ba. Faqala ya Ababakar, da ya ji maganar da wannan matan take faɗi sai ya ce ya kai Abubakar, ala tanha hadhihi amma tajharu bihi bayna yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Sai yake cewa Abubakar, ba za ka hana wannan matan irin abin ta zo tana ta furuci da shi, tana bayyana shi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba? Fama zada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala tabassum, cewa da Annabi ya ji wannan ba abin da yake sai murmushi sai dariya sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Imam Bukhari, Allah ya gafarta mishi, sai da ya buɗe babu ya kawo wannan hadisin a ƙarƙashin sa, ya ce babu tabassumi wa dhahik, babun da ya zo yana bayani akan murmushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma dariyan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana kun ga ita wannan matan ta kawo ƙarar mijinta ne. To Imam Bukhari da sai buɗe wannan babin, kai ya kawo shi a kusan gurabe kusan guda takwas a cikin Sahih Bukhari. Allah ya gafarta wa malaman hadisi. Yace wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka annaki turidina an tarji'i ila Rufa'a. Yace duk wannan bige-bigen da kike dai da wannan bayanan da kike da surutun da kike yi, la'alla dai kina so ki koma wajen Rifa'a ne, wajen tsohon mijinki kenan. Muna fahimta? La hatta tazuqi usailatahu wa yazuqu usailataki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba zai yiwu ba har sai ya ɗanɗani zumuwarki, ke ma sai kin ɗanɗani me zumuwar shi. Ma'ana manzon Allah yake naya akan jima'i kenan. Cewa rawahul Bukhari, ya ce haka zalika Imam Bukhari ya ruwaito wannan. Wa fi hadisi Abdurrazzaq inda Muslimin, a hadisin Abdurrazzaq wajen Imam Muslim, anna Rifa'ata tallaqaha akhir thalatha tatliqat, cewa Rifa'a yi mata saki ne na ƙarshe na uku. Wa qad rawahu al-jama'atu illa Aba Dawud, cewa jama'a sun ruwaito shi banda Abu Dawuda. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. A bisa bayanin wannan hadisan da muka karanta ƙarƙashin ayan nan da Allah madaukin sarki cewa fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu, cewa idan mijin nata ya sake ta, fala tahillu lahu min ba'du, to ba ta halatta ga wannan mijin nata bayan saki na uku, hatta tankiha zawjan ghayrahu, har sai ta auri wani mijin. Auren ya kasance nikahun sahihun ne. Za mu zo mu karanta bayanan malamai tattare da wannan insha Allah. Na farko kenan. Na biyu, ya kasance akwai alwata'u sahih, ingantaccen taka da mijin nata zai take ta. Da za a ɗaura aure ya kasance auren ba ingantacce ba nagartaccen aure ba ne a yaren shari'a. Muna fahimta? To wannan mijin nata na farko ko mijin nata na biyu, auren nashi ɓatacce ne, sannan baya halatta ga mijin nata na biyu ya maida ita ko ya aure ta. To wata matsalar za mu zo mu ƙara tattaunawa ita ce, yanzu misali da mijin nata zai sake ta, Ya kasance saki ne ɗaya wanda akwai kome haka, ko saki na biyu wanda shi ma akwai kome, amma sai ta gama idda, wanda da ta gama idda har ta gama idda bai mai da ita ba. To kun ga idan ta gama idda bai mai da ita ba, to ya halatta gare shi ya dawo ya ƙara aurenta, kuma wasu ma su zo su yi takarar neman auren da shi. To da wani zai aure ta wanda ba shi ba, zai je sai ya sake ta. Shin idan wannan na biyun ya zo ya aure ta, shin za a sake sabon lale ne? Sakin nan da ya mata ɗaya, saki biyu ya rage tsakaninsu, igiya biyu kenan, ko kuwa sakin da ya mata za a sake sabon ƙirga ne cewa saki uku ne a tsakaninsu? Matsala ne za mu zo mu tattauna wadda malamai suka yi baje kolin iliminta insha Allahu ta'ala. Faslun, malam ke cewa ga wani fasali. Wal maqsudu min az-zawj ath-thani, ya ce abin da ake nufi da shi wanda ya aure ta na biyu, an yakuna raghiban fil mar'a, ya kasance shi ya ga matan yana santa, ba akan wani dalili ba, har ga Allah ya nufaci ya aure ne, ya aure ta nagartaccen aure, kuma ya nufaci ya aure ne a bisa dalilan da suka sa ake aure. Ba wai yana so ya aure ta ba ne don ya halatta ma wancan mijin. Dole sai ya kasance fa wannan shine makasudin yin auren. Qasidan lidawami ishratiha, ya kasance ya nufaci ya dawwama wajen kyautata mu'amalan aure da ita. Kama huwa al-mashru'u min at-tazwij, kamar yadda wannan shine aka shar'anta a wajen aure. Washtiratu al-imam Malik ko washtarata al-imam Malik ma'a zalika. To yanzu kun ji wannan shine ya zama maqsudin auren. Wana fahimta? Yanzu da mutum zai zo ya auri mace aure na mutu'a. Kun san auren mutu'a a farkon musulunci halas ne. Amma a yaƙin Khaibar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama sai haramta cin nama na jaki wanda yake na gida haka da kuma auren mutu'a, wanda haramcin ba zai gushe ba har tashin kiyama. Kuma dukkanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tafi akan haramcin wannan auren mutu'an ne. Gaba ɗaya Ahlus sunna sun tafi akan mai haramcin auren mutu'a har tashin kiyama. Don haka duk abin da musulunci bai halatta shi ba, idan wani ya zo ya mai sunan shi zina. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Wannan ita ce kaɗai hanyar da shari'a ta sani ɗan adam na biyan buƙatan shi na sha'awa. Illa ala azwajihim, sai akan matayensu wanda aka ɗaura nagartaccen aure wanda ya tabbatu a shari'a. Aw ma malakat aymanuhum, ko kuma bayinsu abin da hannayensu suka mallaka, fa innahum ghairu malumin. Duk idan sun biya buƙatansu a ƙarƙashin wannan, to su ba ababen zargi ba ne ba. Sai Allah ce faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun. Duk wanda ya nemi wani abin hanyar daban wanda ba wannan ba, ko Allah ya ce dan ta'adda ne. To don haka kun ga waɗanda suke halatta auren mutu'a a yanzu, da mutum zai saki matar shi sai ta je sai ta yi auren mutu'a, ta yi wata ɗaya, ta yi watanni 2, ta yi wata 3, ta yi shekara 1, ta yi shekara 2, duk zaman da suke da wannan mijin nata a matsayin mutu'a sunan shi zaman zina, zaman karuwanci suke yi. Muna fahimta, ta tabbata sunanta karuwa. To amma da za ta dawo ta ce to ai ta yi aure kuma har mijin nata ya take ta, don haka ta dawo wannan tsohon mijin nata, to sai mu ce wannan bai cika ka'idan faɗin Allah fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Wannan shine bayanan da malamai suka yi. To da haka malam yake cewa washtarata al-Imam Malik ma'a dhalik. Imam Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra, Allah ya gafarta mishi, sai kawo wani sharadi yake cewa an yata athani wata'an mubahan. Banda ɗaurin auren fa, a ce an samu aure sahihin aure, nagartaccen aure, ansasshen aure a shari'a. To na biyu ya kasance saduwan da ita da zai ya zama saduwa ne halas a shari'a shi ma karan kansa. Yanzu mutum mun karatu a baya cewa haramun ne mutum ya zanke wa matan shi ta dubura, kuma mun ji narkon azaba da ke tattare da duk mutumin da ya aikata haka. Har muka kawo littafin Ibn Qayyim, Allah ya gafarta mishi, littafin Adda'u Waddawa, muka karanto maganganu Muna fahimta da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke nuna akan haramcin haka da kuma azaban duk mutumin da ya aikata haka. To da mutum zai auri matan, kun ga an samu nikahun sahih, haka ne? To sai kuma wajen saduwa da ita sai ya zanke mata ta dubura. To kun ga wannan babu me? Babu hatta tankiha zawjan ghaira, ma'ana bai cika sharaɗin ba. Me ya kawo sharaɗin? Hadisan manzo Allah suka kawo sharaɗin. Hatta tazuqi min usailati wa mene? Sai kin ɗanɗana daga usailatahu, daga zumuwar shi ma sai ya ɗanɗana daga zumuwarki. Wannan shine ka'idar. To shine Imam Malik ya ce hatta ya kuna wata'an mubahan, har sai takanta da zai fa sai ya zama mubahi. Falau wati'aha wa hiya muhrima, da misali mijin zai take ta wa hiya muhrima, a lokacin tana aikin hajji, tana cikin ihrami, aw sa'ima, muna fahimta, ko tana azumi, aw mu'takifa, ko tana i'tikafi, aw ha'idan, ko tana haila, aw nufasa, ko tana nifasi, aw zauji sa'im, ko kuma shi karan kanshi mijin yana azumi, azumi na farilla, aw muhrim, ko mu'takif, ko yana itikafi, lam tahilla lil awwal bi hadha al wata. Imam Malik yake cewa to kun ga hatta mijin nata na farko bai halatta ya ƙara aurenta ba da irin wannan takan da mijin nata ya mata. Wannan fatawar tana da zafi ko ba da zafi? To yanzu kun ga, bari ku ji maganar da ya faɗi. Kun ga wannan shine akan abin da Imam Malik ya tafi bin Anas. Wa kadha law kana az-zawju thani dhimmiyan. Yace haka kazalika da mijin na biyu dhimmi ne. Wani ne dhimmi? Shine ahlul kitab, ba Yahudi ko ba Nasari, wanda yake ƙarƙashi, yana rayuwa a ƙarƙashin gwamnati musulma kuma ya miƙa mata wuya, shine dhimmi. To da zai kasance shi dhimmi ɗin ya aure ta, lam tahilla lil muslim bi nikahihi. To ba ta halatta ga wannan mijin nata wanda yake musulmi, wanda ya aure ta karan farko, bai halatta ta koma mishi ba. Li'anna ankihatul kuffar batila indahu, domin ai kun ga kafiri ne ya aure ta ko? Kuma kafiri asali bai halatta ya auruwa musulma ba. Sai dai musulmi ya halatta ya aure mace wacce take ba Yahudiya ko ba Nasariya. Muna fahimta? To bari mu karkare wannan sai mu ji shin wace mas'ala ne, wani zance ne fi inganci. واشترط الحسن البصري فيما حكاه عنه الشيخ أبو عمر ابن عبد البر. Yace Al-Hasan al-Basri, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, ya sharɗanta fi ma hakahu anhu Sheikh Abu Umar ibn Abdul Barri. Yace a Sheikh Abu Umar ibn Abdul Barri ad-Dinawari yace ya hakaito magana daga Al-Hasan al-Basri cewa sharaɗi ne an yanzila zawju thani, wa ka'annahu tamassaka bima fahimahu min qawlihi sallallahu alaihi wasallam hatta tadhuqi usailatahu wa yadhuqa usailataki, wa yalzamu ala hadha an tanzila al-mar'atu aidan. Yace to kun ga shi Al-Hasan al-Basri sai ya ƙara ba jima'i kadai ake nufi ba, muna fahimta? Yace dole sai mijin yayi inzali, ma'ana sai ya fitar da maniyi, ita ma matan dole sai ta fitar da me? Maniyi. Wanda shi fassarar da ya ba wa hadisin manzon Allah ɗin kenan sallallahu alaihi wasallama, cewa hatta tazuqi usailatan wa yazuqa usailataki, ma'ana har sai ya ɗanɗani zumuwarki, ke ma kin ɗanɗani me? Zumuwan shi. To kun ji sharaɗi ɗaya da Al-Hasan al-Basri ya ƙara. Wa yake cewa wa laysa al-murad bil usaila al-mani, yace gaskiya amma abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da al-usaila ba mani bane ba. Lima rawahu al-Imam Ahmad wa Nasa'i, yace saboda hadisin da Imam Ahmad da Imam Nasa'i suka fitar an Aisha, daga Aisha uwar muminai, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ala innal usaila al-jima', ku saurara, abinda ake nufi da al-usaila shine jima'i. Muna fahimta? To yanzu kun ga maganar Imamu Malik cewa ga sharuɗan da jima'in zai kasance. Dole idan mutum zai taki matan shi ɗin ya kasance akwai nagartaccen aure a shari'a, na farko kenan. Sannan idan mutum zai taki matan shi ya kasance ba ta al'ada, ya kasance ba ta nifasi, ya kasance ba ta halin i'tikafi, ya kasance ba ta azumi, ya kasance ba ta cikin ihrami. Ya ce amma duk mutumin da ya taki matan shi A tana waɗannan halin, ya ce to ya take ta ne, amma gaskiya menene? Ya ce bai inganta ba. Muna fahimta, a ɗaura aure da namijin har sai ya take ta a matakin da yake halas ne ya take ta a cikinsa. To akwai wata magana wadda na hakaito mana ko wadda na tsinkaya a cikin littafin Al-Mughni na Ibn Qudamah al-Maqdisi, Allah madaukin sarki ya gafarta mishi. Wanda maganar gaskiya kusan in ce na karkatu ma zuwa gare ta. Wanda Al-Mughni, a cikin Al-Mughni na Ibn Qudama, Ibn Qudama yake cewa washtarata ashabuna an yakuna al-wata'u halalan. Yace mutanenmu na mazhabar mu sun sharɗanta cewa dole takan da zai mata, saduwar da zai da ita, jima'in da zai da ita ya kasance halas ne. Fa in wati'a fi haidin aw nifasin aw ihramin min ahadihima aw minhuma aw ahaduhuma sa'imu fardan lam tahilla. Yace mutanenmu Malikawa sai suka sharɗanta cewa idan mijin nata ya take ta fi haidin, alhali tana jinin al'ada, au nifasin, ko tana nifasi, au ihramin min ahadihima, ko kuma ɗaya daga cikinsu yana cikin ihrami, au minhuma, muna fahimta, au ahaduhuma sa'imun fardan, ko ɗaya daga cikinsu na azumi, azumin farilla, lam tahilla, to bai halattuwa mijin nata ya sake aurenta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa sharadi, ya ce har sai an yi jima'i tsakaninsu. Suka ce to jima'in bai tabbato ba saboda an saba wa Allah a cikin jima'in. Yace wa hadha qawlu Malik, ya ce wannan maganan Imamu Malik ne, li'annahu wata'un haramun li haqqi Allah ta'ala falam yahsul bihi al-ihlal. Abinda Imam Malik ya hujja da shigo, ya ce domin asali wannan takan nata da yi a wannan yanayin take ci haramun ne. Sa'annan kuma wani abu da ɗan adam yake nema wanda amfani ne gare shi, ta ya za a saba wa Allah sannan kuma a samu wannan amfani? Mun fahimci maganar Imam Malik? Wannan shine abin da ya tafi a kai. Yace ka wat'il murtadda wa zahirun nass hilluha wa huwa qawluhu ta'ala. To bari ku ji. Babban malami Ibn Qudamah al-Maqdisi, Allah ya gafarta mishi, sai ya ce bari ku ji gaskiya, wa zahirun nassi hilluha huwa qawluhu ta'ala. Zahirin nassin Alqur'ani shine ma damar an taki matar, an sadu da ita, mijin nata na biyu ya sadu da ita, to ya ce gaskiya ya halatta mijinta na farko ya aure ta, saboda faɗin Allah hatta tankiha zaujan ghairahu, saboda Allah cewa har sai ta auri wani mijin wanda ba shi ba. To na farko kun ga an cika sharaɗi na farko shine me? An samu nikah sahih, an samu ingantaccen aure. To abu na biyun da ya rage shi ne, shin an sadu tsakaninsu, akwai saduwa, akwai jima'i tsakaninsu? So kan ku manta Imam Malik ya riga ya gama sharaɗi na farko, ya ce sai an samu nagartaccen aure, an samu. To sharaɗin na biyu shine na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa dole sai an sadu, sai sun sadu, har sai ta ɗanɗana, shi ma sai ya ɗanɗana ta. Wa hadhihi qad nahkahat zawjan ghayrahu. Ibn Qudama yake cewa to kun ga wannan matar fa ta auri wani namijin wanda ba shi ba. Wa aidan qawluhu sallallahu alaihi wasallama, to sai kuma magana na biyu shine maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hatta tazuqi usailata wa yazuqa usailataki. Muna fahimta faɗin manzon Allah da yake cewa hatta har sai kin ɗanɗani zumuwar shi, ma'ana sai ya yi ilaji, sai ya samu me, sai hashafan shi ta ɓace a cikin farjin mace. Wannan shine fassarar abin da manzon Allah yake nufi sallallahu alaihi wasallama. To wannan shin an samu? To shine sai Imam nake cewa ko da an samu wannan lamarin, amma in ya kasance an samu yanayin ne cikin lokacin da take al'ada, ko kuma an samu yanayin lokacin take itikafi, ko tana azumi na farilla ita ko mijin nata, ko tana cikin ihrami ita ko mijin nata, yace eh an samu wannan, amma dai saboda an saba wa Allah to bai ba. Wannan ita ce fitowar Imam Malik. To amma ga abin da shi Ibn Qudama yake cewa, yace wa hadha qad wujida, yace wannan an same shi gaskiya, an cika sharadin, wa li'annahu wata'un fi nikahin sahihin fi mahallil wata ala sabili tamam. Yace gaskiya shi a wajen shi ko an cika wannan sharadin ba don komi ba saboda an yi takan ne, ya taki matar shi ne Fi nikahin sahihin, a cikin auren da ya inganta, fi mahallil wata, muna fahimta, a bigiran da ko a inda ake saduwa da matan. Kun ga a nan duk mutumin da ya sadu da matan shi ta dubura, to kun ga baya cikin wannan, bai cika ka'idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To a nan shine malam ke cewa in dai ya taki matan ne a inda ake takan mace ta farjinta kenan, ala sabi, ya ce fa ahallaha kal wata'il halal. Yace hukuncin daban zaka duba, ba za ka duba hukuncin abin da ya aikata ba, dan duk abin da ya aikata na saduwa da matan shi lokacin ihrami, ko saduwa da matan shi tana azumi ko tana azumi, ko saduwa da matan shi tana haila ko nifasi, wannan akwai hukunci fa daban, wanda mun riga mun yi bayani, musamman mutumin da ya taki matan shi tana al'ada, mun ji cewa dole akwai kafara a kan shi, haka ne? Kuma ya aikata laifi, kuma ga hadisai na razana suwa tattare da haka. To haka zalika mutumin duk da ya aikata irin wannan, to malam yake cewa ba za ka duba wannan ba, wannan hukuncin daban ne a shari'a, wannan kuma shi ma wani hukuncin ne daban. Yace fala yahillu, fala yahilluha. Muna fahimta? Malam yake cewa wa li'annahu wata'un fi nikahin sahih fi mahalli alwata ala sabili tamam, fa ahallaha kal wata'i halal, wa kama law wati'aha wa qad daqa waqtu as-salah. Yace misali da mutum zai take matar shi ne lokacin sallah ya riga ya takure, aw wati'aha maridatan yadurruha alwata, ko kuma a ce ya take ta a lokacin tana cikin rashin lafiya. Wa hadha as-sahhu insha Allah ta'ala. Yace wannan gaskiya magana ce wacce tafi. Me Ibnu Qudama ya rinjayar shine da zai take ta a duk wannan yanayin da take ciki. Menene dai ka'idan manzon Allah? Har sai an samu wannan biyan bukatan tsakanin ma'auratan guda biyu, haka? To ba za ka duba wancan ɓangaren ba, wancan laifi ne mai zaman kanshi, to wannan hukunci ne mai zaman kanshi. Don haka da zai take ta haka ya sake ta, to mijin nata ya halatta ya aure ta. Kuma wannan shine zance mafi inganci insha Allah ta'ala. Yace wa huwa madhhabu Abi Hanifa wa Shafi'i, wannan mazhaba ce ta Abu Hanifa da Imam Shafi'i. Wa amma wat'ul murtadda fala yahilluha ko yuhilluha, wa sawa'un wati'aha fi hali riddatiha aw riddatiha. Yake cewa riddati ma aw riddatiha. Sai yake cewa to yanzu misali da ridda ta yi fa, ko kuma shi mijin ya ridda, sai a yi aure, muna fahimta? Sa'an nan kuma sai ya take ta a cikin auren suna riddaddu, sa'an nan sai ya dawo ya musulunta ko ta musulunta. Shin ya halatta mijinta ɗin nan na farko ya aure ta? Ya ce a'a, wannan bai halatta ba, bai shiga ciki ba. Aw wati'al murtaddul muslima, ko kuma mutum ne ya ridda sai ya taki mace musulma wadda aka saki, to bayan ya take ta ɗin, shin za ta iya koma mijinta na farko? Ya ce a'a. Wali annahu illam ya'ud al-murtaddu minhuma ila al-islam, ko da kuwa daga baya fa ya dawo shiga musulunci. Yace tabayyana anna al-wata fi ghairi nikahin, wannan ya bayyana cewa an take ta ne ba a cikin aure ba. Wa in ada ila al-islam fil idda. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wannan dai shine bayanin babban malami Ibn Qudamah al-Maqdisi, wanda gaskiya a nan bigiran ko da mijin nata ya take ta tana haila, wanda haramun ne ya aikata haka din, ko da ya take tana nifasi, wanda haramun ne ya aikata haka din, amma ba zai hana in ya sake ta mijinta na farko ya aure ta ba. Wallahu ta'ala a'lam bis-sawab. Malcha fa amma idza kana thani innama qasduhu an yuhillaha lil awwal. Yace to magana ta biyu, mijin nata na biyu idan ya aure ta ne dan ya halatta ta ga mijinta na farko fa. Kun san ana yin haka ko? Shine auren kisan wuta ko? Mutum sai ya saki matar shi, alhali yana son ta, ita ma tana son shi, sai a zauna ita shawara, to ya za a yi a gyara auren? Ita sai ta iya cewa to ga shawara, ko kuma shi sai je samu abokin shi sai ya ce to ka aure ta mana, kana auren ta kawai sai ka sake ta, saboda shi a halatta mishi. To shine malam ke cewa fa idza kana thani innama qasduhu an yuhilla lil awwal. Na biyun idan ya kasance nufin shi dan ya halatta ma wancan mijin na farko ne, yace fa hadha huwa al muhallilu alladhi waradat al ahadith bi dhammihi wa la'nihi. Yace to kaga irin wannan shine irin wanda hadisai suka zo suna zargin shi kuma suna tsine mishi albarka.
Wanda ana nan fa ana irin auren kashe wutan nan fa. Wallahi da waya ana yi. Akwai wanda kwangila zai je ɗauka musamman ya bayar. Ya ba wancan kuɗi ya ce to gashi ka je fa ka aure ta. Kana auren ta bayan kwanaki kaza kawai ka sake ta. Saboda shi ya dawo, muna fahimta, ya aure ta din. To kaga wannan mijin farkon yana da masaniya akai haka, shi ma miji na biyu yana da masaniya akai, to haramun ne. Ko kuma ya kasance abokin shi ne ko yana da alaƙa da shi sai ya saki matan ba tare da shi mijin farkon ya sani ba, sai mijin na biyun ya ji tausayin shi sai ya ce to bari ya je ya auri matar tashi. Dan kawai in an yi auren kwana ɗaya kwana biyu sai ya sake ta dan ya halatta ma wace, wannan shi ma haramun ne. Irin wannan aikin yana janyo fushin Allah maɗaukin sarki. Na farko kenan. Na biyu, tsinuwan Allah ta tabbata. Na uku, kai wannan mijin da ka aure ta a haka, auren ka ɓatacce ne da ita. Na huɗu, kuma wannan auren baya halatta wa shi karan kanshi mijin farkon ya mai da ita. Kun ga masifa kan masifa kenan. Na'am. Na'am. Eh. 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 Bai sani ba ne. Ba ta halatta gare shi ba. Bari mu karanta a hankali za ka ji. Muna fahimta? Allah maɗauki sarki ya sa mu dace. Malam yake cewa mata sarraha bi maqsudihi fil aqdi batala nikah inda jumhuril a'imma. Yace duk lokacin da irin wannan ya fito da manufar shi, to kaga auren ya ɓaci a wajen jumhurin malamai. To dalilin da yasa ba za ta halatta ga mijin na biyu ba shine ai dole sai akwai aure ingantacce. To tun karan farko ma ba auren ingantacce. Mun fahimci bayanin? Dole sai an samu nikahun sahihun. Muna fahimta? Sai an samu in aure ingantacce nagartacce a shari'a. To a karan farko shi saboda muguwan niyyar shi da yayi, auren nashi ɓatacce ne. To kaga ba za ka ɗaura wani abu akan abin da babu shi ba ka ce zai tsaya. Shine dalilin da yasa auren na biyu kun bai halatta ta koma ba, saboda babu auren ma. Allah cewa hatta tankiha bi zawjan ghaira, dole a samu nikahun sahih. Na'am. Na'am. Auren ya ɓaci gaba ɗaya tun daga farkon shi har ƙarshen shi a lalace yake. Ai in ma ya kasance ga dalilin da yasa ya aure ta shine dan ya halatta ma wancan, ka fahimta? Dan ya halatta ma wancan ne, to ai auren babu shi ma tukuna. To kuma Allah maɗaukin sarki cewa hatta tanki habi zaujan ghairahu, har sai ta auri wani mijin da ba shi ba. To kaga tun karan farko ba auren. To tunda ba auren, akan wani auren za ta yi? To shine malam ke cewa wa mata sarraha bi maqsudihi fil aqdi batala nikahu inda jumhuril a'imma. Farawa al-imam Ahmad an Abdullahi qala, Imam Ahmad dan Hanbal ya ruwaito hadisi daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin kenan, Allah ya kara mishi yarda. Qala, yake cewa la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alwashima wal mustawshima wal wasila wal mustawsila wal muhallil wal muhallal lahu wa akilu riba wa mukilahu. Sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara mishi yarda, ya faɗi wannan hadisin, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsine wa alwashima wal mustawshima, mace wadda take tsage, muna fahimta, ko tatu, da kuma wadda take nema a yi mata. Wanda idan namiji ne shi ma yake tsagen ko zane yake nema a mishi, duk tsinuwan ta shafe su. Wanda asali wannan hadisin sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara mishi yarda, hanawa yayi, muna fahimta, ya ce duk wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya barranta da shi ya tsine mishi albarka, ni ma sai na barranta da shi na tsine mishi albarka.
Sai ya tsinewa, ya ce manzon Allah ya tsinewa alwashima, mace wadda take tsaga fuskanta ko ta tsaga jikinta, wanda asalin shi shine ya kasance an sa ƙarfe a wuta ko a wani waje makamanci haka, sai a tsaga, sai a sa kwalli a wajen. Muna fahimta? Wannan shine tsage, ko mutum ya tsaga fuskar shi ko wani ɓangare na jikin shi, haramun ne a musulunci. To haka kazalika tatu da ake yi, muna fahimta, duk ya shiga ƙarƙashin wannan tsinuwan na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wal wasila wal mustawsila, da mace wacce take ƙarin gashi da kuma wadda ake ƙara ma gashin, wadda take ƙarin gashin da wadda take nema a ƙara mata gashin. Wal muhallil wal muhallalu lahu, da wanda yake halatta ma miji auren matar da ya saki da kuma wanda ake halatta muwan. Ma'ana shine wanda zai zo ya auri mace ba don komi ba saboda ya aure ta ya sake ta don mijinta na farko ya sake aurenta. To almuhallil shine wannan mijin na biyun da zai aure ta. Almuhallalu lahu shine wa? Shine mijin nata da ake so ya aure ta bayan wannan ya sake ta. Wa akilin riba, da wanda ke cin riba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine mishi albarka, ko manzon Allah ya tsine mishi albarka, maciyi riba. Mai cin riban shine wanda ke ba da dukiyar shi, ya ba da dukiya yana buƙatan ziyada, ƙari a kai. Wa mukilahu, da kuma wanda shine ake ba bashin yake ba da ƙarin. Dukkaninsu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu albarka. Lokacin da sahabi Abdullahi dan Mas'ud ya faɗi wannan hadisin, akwai wata mata makaranciyar Alƙur'ani a lokacin, sai ta zo wajen shi take cewa, me na ji kana faɗi haka bayan duka na karanta Alƙur'ani tun daga farko har zuwa ƙarshe, ban samu ayacin Alƙur'ani da ta tsine wa mace mai tsage da wanda take neman a yi mata, da wanda ke sada gashi, ƙarin gashi, da wanda ke nema a ƙara mata, da namijin da yake almuhallil wal muhallil lahu, ban gansu a cikin Alƙur'ani ba. Sai yake cewa tabbas zan tsine wa wanda manzon Allah ya tsine wa albarka. Yace tabbas yana cin Alƙur'ani. Ta ce na bincika cin Alƙur'ani ban gani ba. Yace mata tana cin Alƙur'ani. Yace baki karanta faɗin Allah wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu ba? Kun ji ayan da Abdullahi dan Mas'ud ya kafa hujja da shi. Ma'ana ko da yana cin Alƙur'ani ko bai ciki, inda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana cin Alƙur'ani. Domin da Ƙur'ani da sunna ƙarfin su ɗaya fa wajen kafa mai hujja, wajen ƙarfi a shari'a. Muna fahimta, Ƙur'ani da sunna ƙarfin su ɗaya. To yanzu kun ga sahabi Abdullahi dan Mas'udin raddi yayi ga waɗannan kafiran zamanin nan Mu'tazilawa masu watsi da wargi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ba su yarda da Qur'ani ba. Shi yasa suke halatta mace ko suke wajabta wa mace idan tana haila cewa ta yi sallah. Muna fahimta, tana haila su ce mace ta yi sallah, ba dalili a Qur'ani suka ce. Tabbas akwai dalili a Qur'ani, domin Allah cewa wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah cewa ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Duk waɗannan nasoshi ne suka tabbata. Yake cewa rawahu Tirmidhi wa Nasa'i, ya ce Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i suka rawaito. Thumma qala Tirmidhi hadha hadithun hasanun sahih. Yace Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasanun sahih. Qala wal amalu ala hadha inda ahli al-ilmi min as-sahaba. Yace kun ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna aiki da wannan. Minhum Umar, daga cikin su akwai Umar dan Khattab, wa Uthman da Uthman, wa Ibn Umar da sahabi Abdullahi dan Umar. Wa huwa qaulul fuqaha min at-tabi'in. Wannan shine maganganun fuqaha wajen tabi'ai. Wa yurwa zalika an Ali, ya ce kai an ruwaito wannan daga sahabi Ali dan Abi Talib, wa Ibn Mas'ud da sahabi Abdullahi dan Mas'ud, wa Ibn Abbas da sahabi Abdullahi dan Abbas. Wa Ibn Majah an Uqbah bin Amir qala, ce Ibn Majah ya ruwaito hadisi daga Uqba dan Amir yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukhbirukum bitaisil musta'ar, shin bana ba ku labari, muna fahimta, kwatankwaci ko akan misalin dabba ce ko bunsurun da ake aro ba? Muna fahimta, dabban da ake aro. Misali, idan mutum yana so ya samu Wani irin breed na dabbobi, ai zai iya zuwa ya aro namijin ko sai ya haɗa shi da me matan can saboda a samu irin breed ɗin. Kawai aikin shi abin da yake yi kawai shine me, saboda aran shi ake yi saboda barbara. Sai yake cewa faqalu bala ya rasulullah. Sai annabi suka ce ƙwarai da gaskiya manzo Allah ba mu labarin. Qala huwa al-muhallil, shine wanda yake al-muhallil, wanda yake auren mace dan ya halatta ma wa mijin na farko. La'ana Allahu al-muhallil wal muhallalu la. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa dukkaninsu Allah ya tsine musu albarka. Yanzu sai ka duba ka ga ɗan tagomashin da za a baka. Muna fahimta? La'alla zai zo ya ce ne ka je ka aure ta, za a baka miliyan 5, za a baka gida da mota. Ba haka ba ne ba? To yanzu kai ka zaɓi ka siyar da imaninka da ɗan tagomashin duniya wanda ba lallai ka ci ba. Ba lallai ka ci ba fa. Yanzu kai da ni ne muke ganin miliyan 5 a matsayin wata kuɗi. Wallahi ba kuɗi ba ne ba. Muna fahimta, ba kuɗi ba ne ba. Na wani muke fira da shi, case ne mishi na samo mishi kuɗin shi da ake yake bi miliyan 5,400,000, dududu ba su da yawa. Na ce to ya za ka kashe? Ya ce ai tukuna zai je ya zauna ya tunani ne. Muna fahimta, na wata ɗaya. Wai tunani zai je yi na wata ɗaya, kuma a ina zai je? Wai a hotel zai je ya kwanta. Miliyan 5 ba. Na ce watan ka ga mu dangin fukara idan muka ga kuɗi, muna fahimta, ganin su zami ga su him haka da yawa. Amma a kwana a tashi kana zarewa, zara bayan barin dami ai. Jin shi yake kamar wani dangwata dangwata ba. Ya ce sai ya ji ya kwanta wata guda a hotel tukuna, ya kashe wayoyin shi yana tunani wai ta ya zai sarrafa wannan kuɗin. To tsakani da Allah nawa za a baka? Nawa za a baka? Ka saba wa Allah maɗaukin sarki. Ka je ka aikata zina, domin za mu zo mu karanta wasu nassoshi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ɗauki wannan a matsayin zina ne fa. Kana zina da karuwanci mai lasisi saboda kawai ka faranta ma wani, wanda da kai da shi din in Allah ya kama ku ya bige ku ba mai iya kwatan ku a gabansa. Amma ka zaɓi ka faranta mishi, ka ɗaura aure, ka je ka tare da mace kawai dan ka sake ta shi ya sake aurenta. Na'am. A za mu yi magana na wannan nan zuwa. Ai yanzu kaga na yi magana an yi wata tambaya. Tambayar da aka yi ita ce cewa na yi idan har ya kasance an yi wannan. Muna fahimta? Shi almuhallil ɗin sai ya yi ba tare da sanin almuhallalu lahu ba. Muna fahimta? Na ce auren na biyun bai inganta. Ta koma wajen mijin nata bai inganta ta koma ba. Saboda ne, saboda ai asali auren shine tushe. Muna fahimta, na ita ta koma wajen mijin nata. Allah cewa hatta tankiha zawjan ghayrahu, har sai ta yi auren. To wannan auren ɓataccen aure ne a karan farko. To shin ya halatta mata ta koma wajen mijin nan nata? A'a, Allah cewa hatta tankiha zawjan ghayrahu, sai an samu annikahu sahih. To idan macen ne ta yi fa, akwai abubuwa biyu wanda namiji shi ke da iko a kai, mace ita ma tana da iko a kai. Kaga tattare da idda, Allah maɗaukin sarki ya danka shi al'amarin me a hannun mata ne. Sakin jini, ma'ana abubuwan da ya shafi sanin harkar jininta, fitowar shi, ɗaukewan shi, haka ne, abin da ke cikin cikinta, abin da ke kaza, wannan haƙƙinta ne. Shi kuma namiji Allah sai ya ɗauko saki ya bashi a hannunsa, kuma ya bashi me kome. To mace da za ta je ita da kanta sai ta yi ma kanta wannan kisisiniyan, ta shirya, ta shirya, ta shirya abin da ta shirya. Za mu zo mu ji ganin malamai akai insha Allah. Dan ina magana zai tayar da tsokaci iri iri yanzu haka. Muna fahimta? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Amma duk wanda shi yasa na gaya muku wannan fagen ko fage ne da muna cikin sai dai mu ta Allahumma sallim sallim. Yanzu ba ku ji magana Imam Malik na kawo ba? Imam Malik bin Anas cewa yayi fa da ma misali za a yi auren, kun ga an samu annikahu sahih, nagartaccen aure ba tare da ma Kowannensu ya kulla ba, har ga Allah auren suka yi don su zauna, kuma sai Allah ya kawo ƙarshen auren. To a cikin auren nan idan ba a samu alwaqa'ul mubah ba, taka wacce take mubahi a shari'a, Imam Malik ya ce wallahi bai ba. Bai halatta a gare ta ta fita ta je ta aure wancan mijin ta ba har sai ta dawo an yi abin da Annabi ya faɗi. To sai Ibn Qudamah al-Maqdisi gashi ya ce a'a, idan dai har aka samu alwata'u, dama abin da shari'a ta ce har sai kin ɗanɗana usaila ɗin, shi ma ɗanɗana me usaila ɗinki. To tunda an samu wannan, to hukuncin daban ne, ya halatta ta koma zuwa wajen wancan mijin, amma wannan kuma laifin da suka yi wa Allah daban ne. Abin da Ibn Qudamah al-Maqdisi da ba zai kenan. Shi yasa wallahi bari kun ga da siyar da nake mana, kun karatuttukan nan da muke yi, wallahi muna nan muna yin littattafai bayan azumi a mako guda, littattafan da muke sun fi 15 duk mako, tsakankanin Juma'a, Asabar, Lahadi. Karatuttukan da muke nan masallacin yana da kaso biyu na karatuttukan, ko kuma in ce kaso mafi tsoka, tunda anan muke tafsirin Qur'ani. Sannan Umdatul littafin Adabul Mufrad anan muke yi. Duk sauran littattafai tsakanin aqida a sauran masalan da littattafai na fiqh da wallahi mas'alol karatun na azumi ma gudu muke ba. Kwarai da saboda nan fage ne da misali in na ce zan kawo komai a nan to zai rudar da mu, kuma kun ga ana ɗauka. In ba haka ba mas'ala ɗaya za mu karanta wallahi kanta za mu ta yi har ƙarshen azumi. To amma abu ne wanda muna da lokaci cikakke. Nasihar da zan mana ko wallahi mi marmaza mu zo mu ci gaba da musharaka cikin wannan aikin alkhairi ko da bayan azumi. Ko da bayan azumi. Ana tafsirin nan, ana Umdatul Ahkam, ana Adab Mufrad, ana Al-Mudhi'a, littafan aqidu nawa muka sauke a unguwa? Suna da yawa. Ga littafan tarihi da muka gama Nabiyur Rahma ne muka kawo Adab Mufrad muka sa na. Shi ma dawo da shi muka yi daga wani majalis muka ce to mun sa nan muna karantawa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Da haka akwai littafai waga waga da mutum zai je kaga ga Al-Mughni na Ibn Qudamah al-Maqdisi da farko. Banda shi ka je ka ɗauko Nailul Awtar, banda waɗannan littafan na kutubu sita. Muna fahimta Fathul Bari ne. Ga Sahih Muslim sharhin shi na Imam Nawawi ko Adam al-Ethiopi, ga Aunul Ma'bud sharhin Sunan Abi Dawud, ga Tuhfatul Ahwazi sharhi na Al-Jami' at-Tirmidhi. Kai Ali Adam al-Ethiopi shi ma fa ya sa yayi wani sharhin har wa yau na Al-Jami' at-Tirmidhi. Sannan ga Sunan Nasa'i, ga Ibn, duk malaman nan sun tattauna waɗannan masail a cikin littafansu ba. Sannan kuma littafan fiqh ka ɗauko su irin su ina Al-Mughni Ibn Qudamah al-Maqdisi din, ga At-Tamhid na Ibn Abdul Barri ad-Dinawari, sharhin da ya Muwatta ta Imam Malik. Sannan ga littafai kamar su Nailul Awtar na Imam Shawkani, ga littafin Sharhul Mumti' ala Zadul Mustaqni na wani na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Ga littafai na iri-iri, bincike ne za ka yi ta yi masu faɗin gaske, wanda duk idan an yi binciken nufi sai in zo in tsuke mana cikin awa 1 ko minti 45. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Don haka gaskiya ku wallahi sai mun koma zuwa ga addinin Allah. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Abinda muka faɗi daidai Ubangiji ta'ala ya sa zama hujja garin ba hujja kanmu ba. Abinda ne kuskure Allah ya bani in gyara kuskure in gyara. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.